Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta doke Brighton da ci 2-1 a wasan mako na tara a gasar Premier League da suka buga a ranar Asabar a Etihad. Tun kafin wannan makon, Manchester City ta yi rashin nasara a wasa biyu a babbar gasar tamola ta Ingila bayan da Wolverhampton da Arsenal suka doke ta. Hakan ne ya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Etihad, wato Manchester City, ta saka ƙaimi ta fara cin ƙwallo ta hannun Julian Alvarez. Daga baya Erling Haaland ya ƙara ƙwallo ta biyu. Haaland, wanda ya zira ƙwallo ta tara a gasar Premier ta bana, ya kawo ƙarshen wasa ukun da ya yi ba tare da cin ƙwallo ba. Bayan da aka koma zagaye na biyu ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ta ƙara ƙaimi, har ma ɗan wasa Ansu Fati ya farke mata ƙwallo ɗaya a minti na 73. Doku ya taka rawar gani daga ɓangaren hagu daga baya, wanda shi ne ya baiwa ɗan wasa Alvarez ƙwallon da ya ci Brighton. Ɗan wasan tawagar Argentina Alvarez kaɗan ya rage ya ƙara cin ƙwallo a fafatawar bayan wani bugun tazara da ya yi. Da wannan sakamakon, Manchester City ta koma mataki na ɗaya a teburin Premier. To anan ma Ansu Fati ya zara ƙwallonsa ta biyu a karawar da Brighton ta tashi da Manchester City. Ansu Fati ya ci ƙwallonsa ta farko a kakar wasa ta bana ne a karawar da suka yi da Aston Villa a ƙarshen watan jiya, kuma a ranar Asabar ya karawarsa ta biyu a karawarsu da Manchester City a filin wasa na Etihad. Hakan ne sanya aka tashi wasa 2-1 a hannun masu masaukin baƙi. Kuma abin takaici, Brighton sun kasa samun farke ƙwallonsu ta biyu, wanda hakan zai ba su damar samun maki mai kyau a gasar Premier. Barcelona za ta sa ido sosai kan ɗan wasan nata Ansu Fati a lokacin da yake zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton. Shi kuwa ɗan wasa Harry Kane ya ci ƙwallo ta tara a wasa na takwas a Bundesliga bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta doke Mainz da ci 3-1 cikin ruwan sanyi a ranar Asabar. A minti na 11 da fara wasa ne Bayern Munich ta zura ƙwallo a raga ta hannun Kingsley Coman. Minti 6 tsakani ɗan wasa Harry Kane ya ƙara ƙwallo ta biyu. Kane kenan ƙwallo ta tara da tsohon ɗan wasan na Tottenham ya zira a raga da fara kakar bana. Saura minti 2 da su je hutu ne Mainz ta rage ƙwallo ɗaya ta hannun Anthony Caci. Sai dai bayan da suka koma zagaye na biyu ne ɗan wasa Leon Goretzka ya ci wa Bayern Munich ƙwallo ta uku a karawar mako ta takwas. Da wannan sakamakon ne Bayern Munich tana mataki na uku akan teburi da tazarar maki 2 tsakaninta da Bayer Leverkusen mai jan ragamar teburin, da tazarar maki 1 tsakaninta Stuttgart ta biyu. Bayer Leverkusen da Borussia Dortmund da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Thomas Tuchel ke jan ragama su ne waɗanda ba ci ba a gasar Bundesliga kawo yanzu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich tana mataki mai kyau da fara kakar bana, wadda take da maki 5 fiye da ƙwazon da ta yi a kakar wasa da ta wuce a irin wannan matakin. Ƙwazon da Kane ya yi a Jamus tun bayan da ya koma ƙungiyar daga Tottenham ta bana, hakan ya sanya Bayern Munich tana buga kaka mafi ƙwazo a karon farko tun bayan shekarar 2016 zuwa shekarar 2017. Tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus yana son Napoli ta nuna goyon bayanta ga koci Rudi Garcia ta hanyar hukunta Victor Osimhen. Wani tsohon kocin Serie A, Lucia Moggi, ya nemi Napoli ta hukunta Victor Osimhen sakamakon rikicin da ya yi a lokacin da koci Rudi Garcia zai maye gurbinsa. Moggi, wanda ya kasance babban darakta a Juventus, ya tattauna ne kan batutuwan Napoli da kuma rashin tabbas game da makomar Rudi Garcia a lokacin da yake yanke shawarar ladabtar da ɗan wasan na Najeriya muhimmin mataki ne da ƙungiyar ya kamata ta ɗauka. Tsohon ɗan wasan na Lille ya nuna rashin amincewa lokacin da kocin Napoli Rudi Garcia ya nemi ya maye gurbinsa a wasan da Napoli ta buga da Bologna. Sai dai ƙungiyar ta yanke hukuncin ƙin cin tararsa bayan da ɗan wasan ya nemi afuwar kocin. Abinda Moggi yake cewa, kare kambun Napoli ya yi ƙasa a gwiwa zuwa yanzu bayan da ta yi ƙasa da maki a wasanni huɗu a kakar wasa ta bana, rashin nasara biyu da canjaras biyu, kuma tana da maki 7 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. Ƙoƙarin da suke yi a kakar wasa ta bana dai ana alakanta shi ne da tafiyar ɗan wasa Luciano Spalletti, wanda ya jagoranci Napoli zuwa Serie A a kakar wasan da ta wuce, inji Moggi, da kuma zuwan sabon koci Garcia, Rudi Garcia, wanda aka gayyato a matsayin lamba ɗaya a matsayin kocin Faransa. Moggi ya imanin cewa dole ne Napoli ta nuna cewa tana bayan Rudi Garcia, kuma dole ne ta ci tarar Victor Osimhen saboda ɓacin ran da ya yi domin nuna wa kocin da ya ja ragamar ƙungiyar. Moggi ya ce dole ne ƙungiyar ta bayyana cewa ɓangaren koci na da muhimmanci ta hanyar ilmantar da 'yan wasa. A ɓangaren ana koyar da ilimin 'yan wasa Tare da cin tarar duk wani ɗan wasa ko Victor Osimhen ne. Napoli tana da ƙarfi kuma a kakar wasa da ta fara, don haka muna buƙatar mu mayar da abubuwanmu matsayinsu. Osimhen ba shine mai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ba, dole ne ya fahimci cewa wannan ƙungiya ce kuma a hukunta shi, in ji Moggi.